Barkamu da dawowa cikin shirin na sharhin jaridu wanda yake zuwa kai tsaye a yau safiyar ta Talata daga nan Kaftan TV Hausa. Muna fatan da kuna biye da mu, wanda kuma yanzu lokaci ne wanda za mu shiga cikin sharhi kenan. To Abdul Fatah, barkamu da dawowa.
To alhamdulillah, barkanmu da dawowa masu kallo. Muna dan baku haƙuri saboda tsaikon da muka samu na rashin dawowa akan lokaci kamar yadda aka saba. Wannan kuma ya samu asali ne daga wasu ababe da suka sha ƙarfin mu, tare da fatan za a gafarce mu kan haka din. A yau a cikin shirin mun karɓi bakoncin Dr. Babaji Babangida, wanda yake malamin jami'a ne kuma mai sharhi akan al'amuran yau da kullum. Dakta, barka da shigo.
Barka da asuba.
To alhamdulillah.
Barka da asuba.
To bari mu ɗauki wato a ƙiƙiƙaƙaɗin da yake ta faruwa a siyasar Najeriya, wanda shine babban jaridu suka rawaito. Amma kafin nan mu koma babban labarin da jaridar Daily Trust ta rawaito. A yau saura kwana 17 dokan nan na wato a daina karɓar tsofaffin kuɗi, wato wa'adin karɓar tsofaffin kuɗi ya ƙare, wato kusan yanzu a cikin wayannan kwana 17 ɗin kuma har yanzu babu wayannan sababbin kuɗi da a hannun al'umma.
Ya ƙare.
Ɗan kaɗan ɗin ma da aka saki, an ce mutane suna ta ƙorafi kuɗin nan yana gogewa, da zaran ka taɓa shi kaɗan in ya shiga ne ya shiga na shi kenan, sai ga kuɗi ya riga ya fentin ya goge. Me za ka iya cewa kan wannan lamarin?
Wato dangane daga zancen su wannan sabon kuɗi, Hausa sun ce ita wai Juma'a da za ta yi kyau tun daga Laraba ake gane ta.
Ba ake gane.
To abin da ya biyo baya tun sanda shi wannan gwamnan banki ya ce zai kaddamar da wannan kuɗi, in ka kula an samu cece kuce, aka yi ta kai ruwa rana kafin a amince. Duk da ba amincewa aka ba, shi dai yake ƙudurin shi kuma ya ci nasarar gabatar da abin shi da yake aikin shi ne kuma doka ce ta bashi. Amma tun daga wani lokacin kasancewa lallai shirin da aka yi ba kyakkyawan shiri ba ne. Ya yi magana cewa a wannan lokacin cewa za su yi aikin ma kuɗin a gida, za a buga takardun kuɗin, wanda daga baya kuma sai muka ji ba a gidan ma aka yi ba, da yawa daga waje aka shigo da su. Sannan kuma rashin samun haɗin kai da bai samu ba da minista a wancan lokacin, har ta fito ta nuna cewa ita ba hannunta a ci, kuma tana hangen wannan abin da muka fara hangowa yanzu. Ta yi wannan tsokacin a wannan lokacin, duk da shugaban ƙasa ya ɗaure mai gindi, ya ce da sanin shi aka yi, an tabbatar ma cewa ana son yin abin kuma ya ba da goyon baya aka ya wannan al'amarin.
Ai.
Abin da ya faru yanzu shine jihohi da yawa abubuwan da suka buƙata a ba su na kuɗi da aka saba ba su, branch branch na CBN sun ce ya kasa yadda za su iya rabarwa. To wannan kenan. Sannan kuma wadda kuɗaɗen suka zo hannunsu, ni nan sai dai a hannun mutane nake gani, dan ma tsegumi ni nake bin masu shi ne ce sai na gani. To wanda suka fara amfani da kuɗin sun nuna cewa lalle lalle wato ainihin shi wato tagomashin kuɗin bai yadda ake tsammani ba.
Ƙwarai.
Ya yi shara-shara, sannan kuma kalan yana iya ɗaukewa cikin sauƙi, wato har wasu suna gwadawa suna ɗan goggogawa ana gani kuma yana fita.
Gogawa.
To wannan ya nuna cewa lallai shirin da aka yi ba kyakkyawan shiri aka yi ba. Kuma lallai kaga an ta kiraye-kiraye akan cewa a ɗan tsawaita, a ɗan matsa da shi gaba, suka ce a san ba za su yi ba. Hatta majalisa ita ma ta yi iya ƙoƙarinta a wannan lokacin cewa shi gwamnan bankin ya yi ƙoƙari a ɗan wato tsawaita tsayin lokacin, kada a bashi wannan ɗan ƙanƙanin wato zango, ya ƙi yarda da wannan abu. To kuma yanzu sai ya zamanto shi gwamnan bankin an ƙara wato sako shi a gaba, wata sabuwar badakala ta ƙara tasowa. To kaga shi mai uban tafiyar gaba ɗaya kuma gashi ana nema a garkame shi, ga
Na.
To fa.
abubuwa suna ta tasowa ta abin nan wanda shi ake nema yanzu. To wannan kana gani, ina gani cewa shi ma zai ƙara ɗauke hankalin su Central Bank wajen mai da hankali na zancen wannan kuɗin.
Kan.
Kaga hatta majalisa baya iya zuwa, sai dai ya tura wanda daga cikin deputy gwamna ya je imar aiki. Ga kuma maganganu da ake ta yi na kan cewa shi kanshi ana zargin shi, banda ma dai yanzu a wannan ƙasar an daina zancen cire wato wani ma'aikaci ko laifin da yi, sai dai kawai a zura ido a yi ta haƙuri ko a yi ta surutu, tunda ba wadda aka taɓa surutu a kan shi ko aka kama shi da wani laifi da a wannan gwamnatin shekara 7 nan da muke neman 8 har aka tsige shi, ba shi irin su Babachir da aka taɓa cire shi ba, wanda
Ai ta haƙuri.
Sai accountant general.
shi ma majalisa ce ta yi zafi sosai, sai kamar su Buratai wadda sai da aka shafa shekara 4 ana rikici a ƙasar nan akan a cire su, ba wani mai faɗa a ƙasar nan a ji da bai ci a cire su ba, har sai da aka yi makura sannan aka cire su.
To shi sa ya zamanto a wannan halin da muke ciki kowa ya yanke tsammanin cewa ma a ce a cire shin ba zai yiwu ba. Saboda haka su kuma wadda suke takaddama da shi suna ta neman wato yadda za a yi a kawo shi, a zaunar da shi, a ji ta bakin shi akan wannan magana. Har yanzu ba a ji ta bakin shi ba. To kaga wannan yana ɗaya daga cikin abubuwan da muke gani za su kawo kafar ungulu wajen wato kaddamar da waɗannan kuɗin su shigo hannun mutane cikin lumana yadda ake so. Idan da a ce yana zaune lafiya shi gwamnan Central Bank ɗin, watakila ma da mun ji wasu bayanai wadda za su kwantar da hankali ko su faranta rai, mu ji dalilin da isa kuɗin suka yi karanci, mu ji dalilin da yasa aka ce wato ta goma shi ainihin shi kwalitin wannan kuɗin ya zamanto ba ingantacce ba, da irin waɗannan abubuwan dai. Ya a ce zuwa yanzu ana neman sati 2 kuɗi ba su shiga hannun mutane ba.
Na'am.
Da yawa 'yan kasuwa suna ta kukan cewa su har yanzu dai waɗannan kuɗaɗen suke karɓa, suna tsoron kada kuɗi ya shigo hannunsu ya taru su kasa kuma mai da shi.
Mai da shi.
To irin waɗannan abubuwan duk ana cikin taraddadi da fargaba, amma kuma shiru ba a ce komai ba.
Na'am. To a Dakta, idan muka hango wani hasashe muka yi dangane da abin da shafi shi wannan kuɗi zuwa yanzu, idan Najeriya ta gagara cimma wato ƙudirinta na canza waɗannan kuɗaɗe har waɗannan kwanaki suka yi, Najeriya kenan ta yi asaran waɗannan kuɗaɗen da suka yi, kuma za a iya janye batun maganan waɗannan sababbin kuɗi don a koma a sake yin wani shiri. Kana ganin ƙasar ba ta faɗa cikin wani asara ba bayan matsin tattalin arzikin da ake ciki a ƙasa?
Eh, ba na gani cewa za su yarda da wato a shiga irin wannan halin. Ko da an shiga wannan halin, sai dai ita kamar yadda aka saba su talakawa su wato rungumi kadara, su wato sha wahalar abin da zai biyo baya. Amma lallai ba za su bai nuna alama cewa za su iya canza ƙudurinsu ba a kan irin wannan doguwar tafiya da aka yi.
Mm.
An saba shiga irin wannan halin a ƙasar nan. Shi ita wannan ƙasa wato Allah ya wasu irin mutane ne su 'yan ƙasar masu juriya da haƙuri da kuma iya biyo yanayi.
Mm.
Duk yanayin da ya faɗo a Najeriya, duk zafin shi, sai ɗan Najeriya ya san yadda ya jure shi kuma ya samu mafita da zai iya bullewa.
Na'am.
To wannan shine kawai abin da muke gani zai iya faruwa a wannan yanayin da ake ciki. Su 'yan ƙasa su sami yadda za su yi kamar yadda suka saba, a samu a yi haƙuri har a bulle a fita. Amma wato a canza wannan ƙudurin a mai da shi wani, gaskiya zai wahala.
Ƙudiri.
Farko an ɓata lokaci, na biyu an kashe kuɗi, na uku kuma ba a shirin wannan sabon abin da za a kawo ba, wato ba a ma taɓa wato tsammanin zai shigo bare har a kawo shi. Abin da zai faru shine so da yawa sai dai a yi wani wato mai ake ce ne, irin abin da in ya zo babu yadda za a yi.
Mm.
Tela ne ya yi abin ɗin kayan yara na sallah bai gama ba, sai aka shiga kasuwa aka sai ɗinkakku.
Mm.
Na'am.
Mm.
E, to irin wannan ƙarshe abin da za a yi kenan.
Mhm.
So da yawa dama idan irin wannan abubuwa suka faru aka tau, ai masana sun ta magana daga shi Central Bank ɗin da kuma fadar shugaban ƙasa, su kaɗai ne suka yarda da wannan zancen ƙudurin na wannan kuɗin nan.
Eh.
Amma duk wani wanda ka sani a ƙasar nan wanda yake ya abin ya shafe shi bai goyi bayan shi ba. To kaga wannan tun da farko an gane cewa lallai akwai wato lauje a cikin naɗi. An yi ta zargin abubuwa da yawa da ake zargin su ne dalilan kawo kuɗin, wanda har kwanan nan cikin wannan zargin da ake wa shi gwamnan bankin ma an ce wannan badakalar kuɗin da ake zargin su da ita tana ɗaya daga cikin dalilin da yasa aka ce a kawo wannan canjin kuɗin shi ma.
Mm.
To abubuwa da yawa irin wannan duk sun taso, amma mu cewa yanzu za a iya ribas a dawo a ce za a ɗauki wani mataki saɓanin wannan. To ban ƙi a ce a ƙara extending, wato a ƙara tsawaita lokacin ba na ɗan ƙaramin lokaci. Wannan in suka ga wuta ta yi wuta suna iya haka.
Na'am.
Amma a ce wai za a canza wani ƙuduri na ko janye kuɗin ko wani abu. Farko dai an kashe kuɗaɗe masu yawa wajen yin waɗannan kuɗaɗen.
Mm.
Kaga kamar yadda muka faɗa da farko cewa mun yi tsammani kamar yadda suka faɗa, gwamnan bankin ya faɗa, har shugaban ƙasa ma ya biye mar ya ce kuɗin a gida za a yi su.
Na'am.
To ƙarshe mun ji kuma ba a gidan aka yi su ba.
To amma su 'yan kasuwa me kake hango musu, tunda dai su suna ɗaya daga cikin gaba-gaba masu wanda abun nan zai iya shafan su?
Wato 'yan kasuwa gaskiya su ne suke cikin tsaka mai wuya, don suna cikin wato yanayin ɗarɗar da tsoro, musamman yanzu ƙananan 'yan kasuwa. Akwai wadda aka nuno na ga wani ɗan abu an yi akan an kawo mata kuɗin ne ma sam ta ƙi karɓa, ita bata ma yarda da shi ba tukuna.
Mm.
Duk da wannan wayar da kan mutane da aka yi, wasu har yanzu ba su fara yarda da su ba, suna gani kamar takarda ce.
Shi sabon.
Kuma gashi rashin kyan shi, dan na riƙe kuɗin na gani, ba shi da inganci.
Takardar ce, Kwarai.
Rashin ingancin shi ya bayyana sosai a sarari, kana duba za ka gani.
Sosai.
To wa'annan abubuwan watakila tana yiwuwa in tafiya ta yi nisa su gane cewa yadda aka yi shi babu ingancin, a ƙara inganta shi. Shi dai ba tare da an canza mar kama ba, ba wani abu ba, a ƙara inganta shi amma wato kalan ya zama ingantacce, ba kamar wannan wanda ya zama mai alamar kamar bula ba. Yana da sauƙin fita, kana riƙewa hannunka zaka gani. Kuma wasu har sun gwada ma an gani cewa idan ka ɗauki koda tissue paper ne mai ɗan danshi ka ɗan goga a ciki ka ɗago, zaka ga ka kwaso kalan shi wannan
Ƙwarai.
Taɗe.
na jikin kuɗin. To kaga wannan ya nuna tabbas akwai naƙasu sosai a cikin wato gudanar da wannan harkar.
Eh. To amma ina mafita ga wannan matsala?
Mafitar kawai shine ita wato babban banki ya yi duk inda zai iya yi mai yiwuwa ya cika alkawarin da yi. In wasu kuɗaɗe ne za a ƙara kashewa, a shiga a ƙara nemo kuɗaɗen a shigo da su wadda za su wadaci mutane a yi. Dan yanzu babban barazana ita ce rashin wadatar kuɗin tukuna. Rashin wato ingancin shi abu ne mai sauƙi shi wannan za a iya maganin shi daga baya. A dai wadatu da kuɗin ne zamanto ko ina za su iya shiga hannun mutane kuma a kwashe waɗannan ɗin da suka ce za a kwashe. Amma kaga har yanzu waɗannan ɗin su ne dai a aljihun mutane, su ne a bankunan, su ne a hannayen mutane.
Suna nan? Ƙwarai da gaske. Na'am. To baya ga wannan mu koma ɓangaren abin da ya shafi wato a badaka wato kiki kakanin da ake ta tsakanin fadar shugaban ƙasa da shi wato tsohon shugaban ƙasa wato Olusegun Obasanjo, tun daga ran da ya bayyana wato goyon bayansa ƙarara ga shi ɗan takarar shugaban ƙasa jam'iyyar Labour Party wato Peter Obi, tare da kuma zuwa a sakonsa na sabuwar shekara da ya fitar ya yi diramikiya kan ita gwamnatin tarayya na rashin taɓuka abun a zo a gani da irin martani da aka ringa kawowa da dai makamantansu. Ya kalli wannan abu ba mace tsohon mataimakin tsohon shugaban kasa tare da kuma gwamnatin tarayya, wanda shugaban kasa shi ma watakila yana ganin cewa ɓangaren sa akwai abin da ya kama Malam Garba shi abin da ya bayyana.
Wato ni na yi mamaki irin wannan abin da ya biyo bayan jawabin tsohon shugaban ƙasa Olusegun Obasanjo.
Na.
Tunda al'amarin shi tun ba yanzu ba ya fito sarari cewa ga inda ya nufa.
Mm.
Tun wajen wata 6 da suka shige ya ce shi ya san ɗan takarar shugaban ƙasa wadda za a zaɓa ba baya cikin waɗannan ayyanannun da aka sani. Ya bai ɓoye wannan ba. Sannan kuma in ya soki fada shugaban ƙasa ya daɗe yana yi, hatta kai wani lokaci ma rubuta wasiƙa ike yi ya aika wa duniya, ya aika wa shugaban ƙasa open letter akan abubuwan da ya gane cewa ba su daidai ba, wanda duk da dai daga baya ya daina, amma hawan shekarar hudun farkon shi shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya yi waɗannan wasiƙun da yawa. Kuma a yawancin tattaunawa da ake da shi yana kuka da yadda ake gudanar da wannan gwamnatin. To ni wannan dan yayi wannan abin ɗin ban ga dalilin da yasa za a tada jijiyar wuya ba. Amma idan aka duba sai a ga cewa akwai dalili. Saboda su fada shugaban ƙasa farko dai sun san wane ne shi shugaban ƙasa, tsohon shugaban ƙasa Olusegun Obasanjo.
Mm.
Mutum ne wanda har yau yana da wato wani wato tasiri da zai iya yi a cikin wannan gwamnatin. Har yanzu yana da inda ake jin shi, ana sauraron shi, sannan kuma ana ganin ƙimar shi.
Na'am.
Ɗaya kenan. Sannan abu na biyu shine akwai wani abu da mutane ba su cika kula da shi ba a dangane da zaɓe idan ya zo. Shi zaɓe kusan kashi 80 na nasarar shi ya ta'allaka ne akan masu dangwala ƙuri'a.
Kada ƙuri'u. Mm.
Amma wajen kashi 15 akwai wasu abubuwan ɓoye wadda suna taka rawa sosai. Ɗaya daga ciki shine ƙasashen waje. Ƙasashen waje suna da rawar da suke takawa, musamman iyayen gijin Najeriya irin su Amerika, irin su Ingila da su Faranshi da sauransu, wadda suke da wato interest, suna da wani muradi a nan ƙasar. Saboda haka suna dubawa su ga wane ne zai zo, kuma wanda zai zo ɗin menene hangen shi dangane da muradinsu.
Mm.
To su kuma ƙasashen waje da yake su a waje suke, suna da wakilansu wadda suka amince da su. To Obasanjo yana ɗaya daga cikin irin wannan wakilan. Sun gama kalau da Amerika da Ingila har ya gama shekara 8 ɗin shi bai samu damuwa da shi ba, kuma sun yaye musu abin da suke so. Saboda haka a yanzu sai ya zama kamar idansu. To su 'yan siyasa abin da ya sa ga sun kiɗime sun tada hankali akan zancen shi Obasanjo da ya wannan magana shine yana da wannan power.
Na'am.
Ɗaya kenan, wato power na mutanen ƙasashen waje wanda sun aminta da shi.
Mm.
Ɗaya kenan. Sannan yana da kuma faɗa a ji a wajen waɗanda yanzu suka ga cewa wato mutanen shi da ya aiki da su a baya, irin tsofin gwamnoni da ministocin shi da kuma wasu makaraban shi wanda za su iya kawo gudunmawa a wannan gwamnatin dangane da irin abin da yake sha'awa a yi din.
Na'am.
Sannan kuma shi Peter Obi yana da wasu damammaki wadda dama suna musharaka da sauran shugabannin, wanda duka kowa yana gani cewa dama ai su huɗu ne suka fi fita, da shi Atiku Abubakar ɗan takarar PDP, da Bola Ahmed Tinubu na jam'iyyar APC, da shi Peter Obi na jam'iyyar Labour, da kuma Rabiu Musa Kwankwaso na jam'iyyar NNPP.
Mm. NNPP. Mm.
Yawwa, to su ne dama suka yi fice. To shi Peter Obi dama ya zama wani irin wato kamar mai ba duhu.
Mm.
Ya shige musu duhu sosai. Waɗannan guda biyun suna gani cewa aka samu wani ɗan kuskure kankani yana iya shigewa gabansu. To irin waɗannan irin su Obasanjo suna fitowa za su ƙarfafa wa wasu.
Na'am.
Ai akwai Archbishop na Lagos, Onaiyekan, shi ma babban mai faɗa a ji ne a ƙasar nan.
Mm.
Shi ma ya fara sansanar shi Peter Obi ɗin da dai irin waɗannan.
Mm.
To dole su ɗata da hankali, su ɗaga wato murya, saboda kada wasu su bi sawun irin Obasanjo ɗin su ma su fito su nuna goyon bayan su ga Peter Obi. In ka duba a ƙasar yanzu, wato ba taɓa shiga irin yanayi a ƙasar na irin wannan ba, yadda ya zama to da so da yawa idan za a zo zaɓe za ga cewa mutane yanke suna da wanda suke da sha'awar su zaɓa, za ka ga da yawa. Amma yanzu sai ya zama to mutane sun zama abin da Turawa suke cewa reluctant, babu wato ƙudiri tsayayye a kan cewa ga wadda za a zaɓa.
Na'am.
In ka ga masu wannan ƙudirin, to 'yan siyasa ne, sun yanke suna da wadda suke so su zaɓa a ransu.
Na'am.
Amma 'yan ƙasa har yanzu suna ƙila wakala, wa za a zaɓa, wane ne ba za a zaɓa ba.
Na'am. Mm.
To daidai wannan lokacin shi ne za a mamayi su masu jefa ƙuri'a, electorate ɗin kenan, a yi gab wato a wawure su.
Na'am. Mm.
To in aka yi sake irin su Obasanjo suka shigo suna ɓata ruwa, sai a kiɗa masu jefa ƙuri'a. To shi sa ka ji maganar Obasanjo ta ɗaga musu hankali kuma ba su ɗauke ta da wasa ba.
Mm.
Na'am. To idan muka koma ɓangaren shirye-shirye na ita hukumar zaɓe, wanda mun je shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ko a jawabinsa na sabuwar shekarar ne yana ƙara jaddada aniyarsa na cewar wanda 'yan Najeriya suka zaɓa shi za a ba wa mulki.
Mm.
Kuma ya ƙara tabbatar da 'yan Najeriya tuni ita hukumar zaɓe mai zaman kanta ta shirya tsaf domin gudanarwa. Ta ce waɗannan katuna na BVAS nan da aka kawo kusan suna nan a wadace. Iya gamsuwarka da yadda ita hukumar zaɓen take gudanar da harkokin da shirye-shiryenta a yanzu?
Eh, gaskiya ita hukumar zaɓe ta daɗe tana wannan maganganu. Wasu suna gani kamar cika baki ne, amma ni bana tsammani a matsayin cika baki. Don wato tun daga 1999 zuwa yanzu wannan hukuma ta zaɓe ta goge ba ƙaramin gogewa ba da yadda ake gudanar da zaɓe. Ta gane kurakuranta na baya, ta gyaggyara su, kuma an hango duk wasu ƙofofi da ake tsoron cewa za su iya kawo ɓaraka an tattoshe su.
Mm.
Daga 1999 zuwa yanzu irin makarantar da hukumar zaɓe ta shiga ya isa a ce in haihuwar ɗa aka yi ma ya girma ya balaga ya iya aikin da aka saka shi ya koya.
Na'am.
To wannan ya sa ni ba na ganin cewa cika baki hukumar zaɓe take yi.
Mm.
Saboda gaba ɗaya ta gama ƙura lamba duk wata hanya da 'yan siyasa dama ai tsoron da ake shine gurɓatattun 'yan siyasa da kullum suke neman kafa yadda za su samu sai sun cimma burinsu, ko ana so ko ba a so. To su ne dama ake tsoro.
Na'am. Eh.
Dama duk inda kaga zaɓe ya yi kyau, to akwai wato ƙarancin wato gurɓatattun 'yan siyasa. Ana haƙura a jefa ƙuri'a, a zuba ido a ga wadda ya cancanci zaɓe, jama'a shi suka zaɓa, a bashi dama shi. To abin da ya riƙa kawo mana cikas a ƙasar nan shine su da yawa su 'yan siyasa sai su bijire, sai wannan dai wanda su suke so, ba wadda talakawa suka zaɓa suke so ba. A ƙasar nan ne fa ana cikin ba da zaɓe wa sakamakon zaɓe, duniya na ji, wani ya ƙwace abin nan, babban ne a ƙasar nan, ya yi minista, abin magana, ya ce san ba su yadda ba.
Na'am. Eh, abin magana.
Aka shugaban hukumar zaɓe a lokacin sai da aka riƙa bashi tsaro, saboda ana gani a lokacin ma za a iya ɗauke shi gaba ɗaya.
Kwarai da gaske.
To 'yan siyasa za su kaga dai wannan iyaka kenan. Wannan mun gani, in ma kana jin labari ne da a ɓoye cewa suna yi, wannan fa bainar jama'a ya fito.
Duniya na kallon.
Duniya na kallon shi, ya zuba idan shi toka, ya ce sam za su ba su yadda ba. Kuma a lokacin da ba dan gashi kuma gwamnati ce mai ci, ƙarƙashin gwamnati ce mai ci, ba dan shi shugaban ƙasar na wancan lokacin mai haƙuri ba ne, ya kai zuciya nesa, da in ya ɗaure mai gindi shi kenan abin ya lalace.
Ya kai zuciya nesa.
Dan a ƙasar nan an taɓa ba da zaɓen sakamakon shugaban ƙasa, kowa ya ji, na MKO Abiola, gwamnatin soja a lokacin ta soke shi, haka aka lalata shi. Haka kuma abin da ya biyo baya na inconclusive ɗin nan, ai duk inda ka ji an yi inconclusive nan, daga baya an gane cewa an yi shi ne don a tafka maguɗi kawai, ba don wani abu ba. To wannan karan nan, wannan BVAS ɗin nan da gwamnati da ya ta hukumar zaɓe ta ce za ta yi amfani da shi. Kuma wani abun ban sha'awa shine su 'yan siyasan so da yawa ana sammata su, wato suna yin bacci har ita hukumar zaɓe ta yi gaba da su kafin su. Yanzu haka manya-manyan 'yan siyasa, ni na tabbatar ma da wannan, ba su gama karantar yaya BVAS ɗin yake da yadda za a amfani da shi ba.
Na'am. To suna ganin cewa za su iya yin maguɗi kamar yadda suka saba.
za su iya maguɗi. Shi sa har yanzu hanyoyin da suke bi irin na da ba su fasa ba, na siyan ƙuri'u ɗin nan su tara, su yi wane ne, su yi, har yau dai suna nan sun ƙara bin wannan hanyar, wannan tsohuwar hanyar tasu da suke bi.
Akan wannan muguwar ɗabi'ar tasu.
To kaga a tabbas wannan yana cewa an yi nisa an bar su a baya. Don da suna tafe da su ma BVAS ɗin za su yi, wato sai su yi wata harkar da za ta dace Da BVAS ɗin.
Za ta dace da ita BVAS ɗin.
Kaga shi isa ai tuntuni ake ta rikici akan wato ƙudurorin hukumar zaɓe nan da aka rattaba, a je wato a zama electronics ɗin gaba ɗaya, wato ya zamanto dangwala ƙuri'ar ba manual ba irin wannan wanda muke yi. 'Yan siyasan sam suka ƙi yadda, duk da shi ma wannan yana da nashi kurakuran. Mun ga yadda ake zargi ma a babbar ƙasa irin America, har an taɓa zargin cewa an yi hacking ɗin wasu daga cikin kwamfutar zaɓen, wanda ba ma a American aka yi hacking ba, ana ganin cewa wata ƙasa ce ma ta shigo American ta yi musu wannan barnan.
A wata ƙasa ne.
To wannan an san yana iya shigowa. To amma lallai da yake wannan shine karan farko, ni ina ganin cewa ƙudurin INEC da shirye-shiryen da suka yi, yadda shi shugaban hukumar zaɓe shi Yakubu yake, Professor Yakubu yake bugun ƙirji yana fankama ɗin nan, to ya san abin da ya taka.
To amma daga ƙarshe kafin mu tafi wajen masu kallo, ya kake kallon wannan kiraye-kiraye da wasu suke ta rubuce-rubuce ganin cewar waɗannan duk ababe da tafiyan hawainiya da ake ta yi duk wato lallan wani da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari yake ne mai tafi karo na uku?
A zancen karo na uku ai inda akwai wanda zai iya yin karo na uku to da Obasanjo ne. Tunda har abu karo na uku ya gagari Obasanjo, ba wani shugaban ƙasa da zai zo ya ƙara cin wannan nasarar a ƙasar nan. Wato banda ma tsarin mulki da kuma wasu abubuwa da suka gindaya, aka gindaya da suka hana wannan, hatta 'yan ƙasar, don yanzu in aka ce wato Buhari zai karo na uku, ina tabbatar ma wanda su yi mutuwar tsaye.
A sai su kawai su mutu.
Wallahi za su faɗi su mutu.
Lalle fa.
Don wannan halin da aka shiga a ƙasar nan, duk da ana jingina shi, ana danganta shi da wasu abubuwa cewa duniya ce ma gaba ɗaya ta shiga wannan halin da sauransu, da yawa ba su yadda cewa akwai wani abu wanda ya saka su a cikin halin da suke ciki ba face shi Muhammadu Buhari.
In ba Buhari ba.
To yau aka ce Muhammadu Buhari shi zai ƙara zarcewa, ai abin ya zama abin nan. To musamman ma shi kan shugaban Buhari ya sha nuna cewa shi ma ya gaji.
Shi ma ya gaji.
Shi ma ya gaji.
Eh, lalle shi ma mutum sai ya samu sa. To ya muna godiya Fatima Raji, sai ki kai mu ga masu kallo.
Onas ta da kawai za mu zarce ba sai mun je hutu ba tunda an cinye lokacin.
To a wannan din ma duka ɗaya ne wannan, insha Allah rabbi za mu iya wucewa din ma kawai. To masu kallon mu, muna dai gaya muku cewar ga lambar wayar na akwatin talabijin ɗin ku, kuna iya shigowa cikin shirin kai tsaye don ba da taku gudumawar da kuma bayyana ra'ayoyinku akan labaran da muka kawo muku a cikin shirin namu na yau.
Ka kunna abar ne?
To ga dai wato kiran mu na farko a cikin shirin. To mun rasa wannan kiran. To wannan haka yake dai, ga dai lambar wayar na aka akwatin talabijin ɗin ku, kuna iya shigowa cikin shirin kai tsaye don bayyana naku ra'ayoyin. Kuna iya kiran mu a cikin shirin. To wa alaikum salam rahmatullah, barka dai, da wa muke tare kuma daga ina? To barka barka dai. To Malam Suleiman, barka da shigowa.
Masha Na farko dai abin da zan magana akan ku, wato injiniyoyin ku su duba kayan aikin su, domin mu ba ma jin abin da kuke yi sosai a zahirin gaskiya.
Na'am, a wani nan Durumi kake a cikin nan birnin tarayya ko?
Eh, a nan birnin tarayya Abuja, gaskiya ba ma jin abin da kuke yi sosai.
To insha Allah rabbi.
Ba murya kenan.
Wannan
Yawa, sannan labarin da ya ɗau hankali na, wato labarin nan na harkar tsaro, duk da yake ba mu jerin fashin bakin ba daidai, amma abin da muke kira gwamnatin tarayya ga irin yadda take batutuwan cewa tana neman a yi zaɓe a cikin ƙasar nan na kwanciyar hankali, don Allah su ci gaba da yadda za su yi su kawo masa harkar sauƙin harkar tsaro a cikin ƙasar nan, su ba da ayyukansu akan harkar tsaron nan, domin ni in ka kalli yadda ake a ƙasar nan yanzu, to harkar tsaro fa gaskiya tana dulgwazar da komi. Don haka duk wani yunkuri da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari zai na kawo sauyi da samar da zaman lafiya da yin ingantaccen zaɓe, mu muna kwatanta hakan nan ba zai faru ba matuƙar yan bindigar nan suna cin karanta babbaka. Akwai da sai magana yau akwai wani sun jami'an soja da su wannan yan bindiga su kai garkuwa da shi ake ba da labari. To kaga wannan abu yana ci gaba kenan. To abin da muke kira ga jami'an tsaron nan, aikin nan duk yadda suka ɗauka ta ya wuce haka. Don haka muna kira gare su su jajirce wurin wannan aiki, su baza kuma su a cikin dazuzzukan nan. Wannan bindiga ba buwa suka yi ba, amma irin sakacin su da rashin gogewa wurin aikin yin yana kawo na kasu gaskiya a wannan aiki da suke yi. Muna kira gare su da su faɗaɗa aikin nan a kawo ƙarshen matsalar nan. Duk yan bindiga ne ya kamata a kamo su a ce suna hannun gwamnati. To shi zai sa gwamnati nan ta alƙawarin da ta yi na samar da tsaro da ingantaccen zaɓe ya tabbata. In ba haka ta yi ba gaskiya, to duk magana da shugaban ƙasa zai yi gaskiya akwai ɗimbin gyara a gare ta, don abin ba zai faru ba.
To muna godiya. To muna godiya. Na'am, assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum salam, fata barka da safiya kai da abokin aikin ka.
To barkan ka dai.
Ina yi ma babban bako barka da safiya, kuma Allah ya kara basira.
To amin summa amin.
Suna na Sanu da Gusau, jihar Zamfara, Najeriya.
To amin, barka da, amma kai dai kana jin mu rangada ɗauko?
A ina jin ku lafiya lau, alhamdulillah.
Ok, to ina ganin matsala a wani yanki ne.
Gaskiya ne. Wato duka na ji abubuwan da aka tattauna, amma dai fara game da maganar da Garba Shehu ya yi na cewa Buhari ya yi Obasanjo abubuwa da dama. To wannan ba gaskiya ba ne, ra'ayin shi ne ya faɗi. Domin ba zai taɓa haɗa Obasanjo da Buhari ba. Domin tazarar da Buhari da Obasanjo tana da tazara mai yawa wurin gudanar da sha'anin mulki. Domin Obasanjo mutum ne mai tausayin 'yan ƙasa, ko mutum ne wanda ya kamanta lokacin da yake gudanar da mulki 'yan ƙasa ba su shiga cikin hukuma ba, 'yan ƙasa ba su shiga cikin tashin hankali ba, 'yan ƙasa sun samu tsaro da zaman lumana da daidaiton al'ummar ƙasa da baki ɗaya. To wannan magana da Garba Shehu ya yi ya tabbatar da cewa shugaba Muhammadu Buhari ya gaza, jam'iyyar APC ta gaza, kuma ta kasa cika alƙawarukan da ya kamata. Kuma maganganun da Janar Obasanjo faɗi gaskiya ne, Buhari bai yi abin da ya kamata ba, gwamnatin Buhari ta gaza. Mu kanmu 'yan ƙasa shaida ne, mun tabbatar da gazawar shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, domin duk abin da Garba Shehu zai faɗi kariya ce irin ta siyasa. Mun san abubuwan da aka yi ba daidai ba, ba mu taɓa gwamnatin da ta yi abubuwan da ba su kamata wa irin gwamnatin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari. Wannan kenan. A gurguje, magana da ake ta hukumar zaɓe, mu har yau muna da shakku ga wannan sha'ani na zaɓen ƙasa. Muna tabbatar ma 'yan Najeriya ba za mu samu sauƙi ga zuciyarmu ba sai an yi wannan zaɓe tabbas ya tabbatar da an yi shi yadda doka ta tanada, domin Buhari ya ba da kuɗaɗe a ɓangaren tsaro, ba abin da bai ba shugabannin tsaro ba, amma aka kasa samun tsaro. To in dai kamar irin wannan ne ya ba su kuɗaɗe yake cewa zai zaɓe sahihi, to ba mu gamsu da wannan ba. Muna kira ga 'yan ƙasa su tashi tsaye su kare ƙuri'ar su. Gwamnatin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ba za ta iya kare ƙuri'ar mu ba sai mun tashi tsaye, mun kasa, mun tsare, mun raka. Shi zai tabbatar mana cewa za a ba mu abin da muka zaɓa, domin mun tabbatar da cewa duk adalcin da jam'iyyar APC ta ce za ta yi ga baki ne ake faɗi, ba da zuciya yake ba. Wannan magana ce irin ta 'yan siyasa. Muna kira ga 'ya'yan jam'iyyun Najeriya, ko wace irin jam'iyya kake, ka tabbatar da ka kare mutuncin ƙuri'arka, domin gwamnati ba za ta iya kare maka martaba ƙuri'arka ba. Kuma ga dama ta zo, 'yan ƙasa ku canza wannan jam'iyyar ta APC. Jam'iyyar nan ta gaza, ta kasa cika alƙawalukan da aka ɗauka musu. Shugaban Muhammadu Buhari ya gaza, alƙawalukan da ya ɗauka ya gaza cika su. Da fata Allah mai da babban bako gida lafiya. Daga Sanusi Lalo Gusau, jihar Zamfara, Najeriya. Ku lafiya.
To muna godiya. Na assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu alaikum salam. Abdul Fatah Hassan.
To
kai da abokiyar aikin ka Fatima, a babban malaminmu Dr. Babaji, barkanku da safiya.
To barkan ka dai.
Barka ka dai.
To yau gaskiya yau shirin naku Abdul Fatah yana kakkamewa gaskiya, sai mutum ya yi da gaske zai fahimci abubuwan ma da ake tattaunawa gaskiya.
To.
Na'am.
Kwarai kuwa, lalle sai mutum ya saurara da gaske, irin mu wanda muke kwakufewa sai mun fahimci me ake a Kaftan. Sannan gaskiya mutum da maganar na kakkamewa yana gaskiya.
Amma Amma muryan mu ne mu masu gabatar da shi ko kuma muryan bako?
Ai dukan ku ne, dukan ku ne.
To a muna to bayan ka sauka insha Allah rabbi za mu dan je hutu rabin lokaci wanda za mu yi magana da injiniyan, watakila ko ba san da me yake faruwa ba. Na muna sauraron ka.
Yawwa. To.
To muna godiya. To ina jin Fatima ki kai mu hutu rabin lokaci albashi don muka dawo.
Haka ne. To masu kallon mu, muna fatan dai kuna biye da mu. Yanzu kuma za mu dan dakata. A dakace mu, idan muka dawo za mu dora daga inda muka tsaya.
Amurka. Domin neman ƙarin bayani ana iya tuntuɓar tashar ta Kaftan TV Hausa da ke Floti mai lamba 32 Ibrahim Gambari Crescent kan titin Aminu Sale Crescent, Katampe Extension, Abuja, ko a buga wayar tarho 07037280012. Kaftan TV Hausa, gamsuwarku shine farin cikinmu. Ina 'yan uwa al'umma masu sha'awar kallon shirye-shiryen Hausa a ko'ina a sassa daban-daban na duniya. A yanzu haka tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayyar Nigeria Abuja, ta ci gaba da yada shirye-shiryenta masu ilmantarwa, faɗakarwa da ƙayatarwa ya zuwa labaru da al'amuran yau da kullum akan decoder Star Time DDT 142 da kuma DTH 144. Tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayya Abuja, tana maraba da dukkanin tallace-tallacen hajojinku, sanarwar bukukuwa, ɗaurin aure da sauran tarika. Domin neman ƙarin bayani ana iya tuntuɓar tashar ta Kaftan TV Hausa da ke Floti mai lamba 32 Ibrahim Gambari Crescent kan titin Aminu Sale Crescent, Katampe Extension, Abuja, ko a buga wayar tarho 07037280012. Kaftan TV Hausa, gamsuwarku shine farin cikinmu. Ina 'yan uwa al'umma masu sha'awar kallon shirye-shiryen Hausa a ko'ina a sassa daban-daban na duniya. A yanzu haka tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayyar Nigeria Abuja, ta ci gaba da yada shirye-shiryenta masu ilmantarwa, faɗakarwa da ƙayatarwa ya zuwa labaru da al'amuran yau da kullum akan decoder Star Time DDT 142 da kuma DTH 144. Tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayya Abuja, tana maraba da dukkanin tallace-tallacen hajojinku, sanarwar bukukuwa, ɗaurin aure da sauran tarika. Domin neman ƙarin bayani ana iya tuntuɓar tashar ta Kaftan TV Hausa da ke Floti mai lamba 32 Ibrahim Gambari Crescent kan titin Aminu Sale Crescent, Katampe Extension, Abuja, ko a buga wayar tarho 07037280012. Kaftan TV Hausa, gamsuwarku shine farin cikinmu. Ina 'yan uwa al'umma masu sha'awar kallon shirye-shiryen Hausa a ko'ina a sassa daban-daban na duniya. A yanzu haka tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayyar Nigeria Abuja, ta ci gaba da yada shirye-shiryenta masu ilmantarwa, faɗakarwa da ƙayatarwa ya zuwa labaru da al'amuran yau da kullum akan decoder Star Time DDT 142 da kuma DTH 144. Tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayya Abuja, tana maraba da dukkanin tallace-tallacen hajojinku, sanarwar bukukuwa, ɗaurin aure da sauran tarika.
Dawa yanzu kuma shirin zai dora daga inda ya tsaya. Abdul Fatah, barkanmu da dawowa.
To alhamdulillah, muna ba da haƙuri, mun je kuma mun gyaro na'urar tamu tare da fata yanzu kan kuna jin mu rangadadau a kunnuwanku. To a faɗaɗa, barka da sake zuwa. Assalamu alaikum.
To ya katse.
To lalle mun samu wato tangarɗan na. Na'am, assalamu alaikum rahmatullah.
Salamu alaikum.
Wa alaiki salam, barka dai mace ta farko a cikin shirin.
Barka da safiya, mun gode, yanzu muke ji rangadadau.
Oh, to masha Allah, muna godiya. To lalle ai kina wato masu
Kiran ma zai zama tun da ba a ji sharhin ma me ya faru ba, abin sai a hankali.
sharhi sosai ba Wadda mu kuma ba mu ankara da wuri ba.
Ba mu ma ankara ba wanda kuma da
To ina ganin a gurguje dai zamu ɗauki ko kira guda uku ne sai mu karkare shirin. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Abu bai yi ba.
Ina ganin masu kallon mu sai dai su tara da mu a cikin shirin maimaici wanda insha Allah rabbi za su iya
jin sa lafiya.
Na, assalamu alaikum warahmatullah.
Amin alaikum salam, Abdul Fatah da Fatima.
To barka dai, ranka dai Muhammad Gajo.
Yawa, ina yi ma bako, babban bako, barka da zuwa.
To yana amsawa.
Duk da yau tangarɗa ta sa shirin rabi da rabi muka ji, amma abin da muka ɗauka shine shi wato Obasanjo ya yi fargar daji, ya yi sauri.
Duk da a ji sharhin
Duka 'yan takara ya kamata a matsayin shi na uba na ƙasa, ya kamata a ce 'yan takara duka na shi ne, ya musu fatan alheri. Amma har idan ya ce ya yi endorsing Obasanjo, to ina gani ya kamata ya ɗauki ya yi endorsing Peter Obi, to ya kamata ya ɗauki Peter Obi ya zagaya da shi Najeriya kamar yadda ya yi ma Umaru Musa Yar'adua.
Peter Obi.
Da ya yi ma Umaru Musa Yar'adua ma ya aka kare? Da kyar sai da Umaru Musa Yar'adua ya fito ya ce fa zaɓen fa bai yi daidai ba, amma a yafe ni, na san zaɓe bai yi daidai ba, amma zan gyara. To shi Obasanjo mun san shi ba yau ba, ba gobe ba, ba jiya ba. Ya sha yin irin wannan abu, ya yaga katin PDP, ya ci wa shugaban kasa Muhammadu Buhari mutunci da wasiƙu kala-kala da yake rubutawa, wanda irin nashi da nashi fahimtar ba fahimtar yadda ƙasa take tafiya ba. Obasanjo in dattijo ne, ya kamata yi abin da irin su Abdulsalam, su Goodluck suke yi, su rinka tafiya ƙasashen duniya foreign mission, suna taimaka ma Najeriya, suna kawo ma Najeriya arziki, suna kawo ma Najeriya mutane da wannan su ke taimaka ma gwamnati ta farfado da wurin da yake ganin ba a yin komai. Amma ka tsaya ka kawo ka ce ka yi endorsing Peter Obi akan wani kabilanci da bangaranci, ka ce wai saboda Inyamurai ba su taɓa yi ba. To idan Ibo ba su taɓa yi ba, ai yan North East ma ba su taɓa yi ba. Wadda su South East ɗin ma sun yi shugaban ƙasa na soja, Aguiyi Ironsi, suka dawo suka yi zaɓaɓɓen shugaban ƙasa wanda ake kira President General ma a wannan lokacin, Nnamdi Azikiwe. So menene yake cewa an yi marginalizing ɗinsu? North East ba su taɓa yi ba. Tafawa Balewa prime minister ne kawai, cikin ministoci aka zaɓi, ɗan majalisa aka zaɓe shi, a majalisar ta kafa ministoci aka zaɓe shi prime minister. Kaga ba shugaban ƙasa ba ne. Mu mu adalci, mataimakin shugaban ƙasa ɗaya aka taɓa yi daga North East, shine shi Alhaji Atiku Abubakar, kuma yanzu yana takara, kuma insha Allah shi zai samu nasara, don duk ƙasar nan kowa ya ɗagauta ma a zo zaɓen a zaɓi Alhaji Atiku Abubakar saboda ya zo ya gyara waɗannan badakalolin da aka bata da APC ta zo ta bata, ta cire Najeriya ma daga cikin tsarin ƙasashen da suke bin turbar demokradiyya ta 'yanci da walwala da jin daɗin talakawa da mutane. Ya rungumo mana bashi, ya rungumo mana ba irin abin da wannan gwamnatin APC bata kawo, bata rungumo mana ba. Saboda ga yaran mu nan ba sa zuwa makaranta, ga talauci yayi yawa, ga rashin tsaro, ga rashin, in ka ce babu, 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 sai ka lissafa. Yanzu nan yau ka duba badakalar da take tafiya a majalisa, banda ta Emefiele fa, an sake dawowa wani Emefiele kuma ta tiriliyan 21 wadda gwamnoni suka karɓa ba ma da sanin 'yan Najeriya ba, ba ma da sanin shugaban kasa ba. To wannan kaɗai ya isa a ce an tsige shugaban ƙasar ma, tsige shi kamata a yi. Amma ka gani yin turka-turka ake, ana lallaɓar su su gyara, su sa hannu, su ce su suka ba da umarni sun karɓa. Ta yara su ba da umarni suka gwamnoni su karɓi tiriliyan 21? Bail out da yake kawowa, bail out ana belin masana'antu ne, amma shi bail out ɗin shi na albashi ne.
To Abdul Fata, Najeriya za ta ci gaba da haka? Kuma a haka ake so a kawo mana wata gwamnatin APC din ta ɗora irin wannan badakalar? A dole a canza, dole a gyara, dole mu zaɓo ƙwararre jajirtacce kamar Alhaji Atiku Abubakar, wanda zai zo ya buɗe idanu, ya ba da barazana, ya ce ga tsari na tattalin arzikin ƙasa, kuma shi za a yi, kuma shi za a ji. Ina gani wannan shine daidai. Obasanjo ya kamata ya duba, tun da ya ce shi ɗan kishin ƙasa ne, ya duba ƙasar da kishinta.
To muna godiya, Alhaji Habib Gajo.
Yake zuwa yana yi wa mutane lissafin dawakin Sarkin Rano ba.
Na'am, to muna
Lissafin dawakin Sarkin Rano yake ma 'yan Najeriya.
To muna godiya, Alhaji Habib Gajo. To wannan haka yake. Na'am.
Allah mai da shi gida lafiya.
To amin, muna godiya.
A tashi lafiya.
To Allah ya sa. To yana ganin Fatima da kiran shi Habib Gajo ne za mu dakata da kan kiraye kiraye. Muna ba masu kallon mu haƙuri saboda tangarɗin na'ura da aka samu, amma insha Allah rabbi ku tare mu a shirin maimaici. Insha Allah rabbi za ku samu shirin kai tsaye, kuma za ku iya samun sa a YouTube channel ɗinmu tare da shafukanmu na sada zumunta na Facebook tare da sauran shafuka da insha Allah rabbi. To dakta, muna godiya sosai da lokacin ka da ka ba mu. Gashi ba lokaci bare mu baka dama domin ka yi tsokaci. To Fatima, gare ki.
To masu kallon mu, muna fatan dai kuna biye da mu a cikin shirin na sharhin jaridu wanda ya zo kai tsaye a yau safiyar ta Talata daga nan Kaftan TV Hausa, wanda kuma duka duka a nan za mu karkare shirin. A madadin ni Fatima Abdullahi Nuhu da kuma abokin aiki
Abdul Fatah Samar da hukumar gudanarwa na gidan talabijin na Kaftan Hausa, sai kuma bakon namu Dr. Babaji Babangida, da yake malamin jami'a ne kuma mai sharhi akan al'amarin yau da kullum, tare da fatan zamu tare da ku gobe da misalin ƙarfe 9 domin ganin wani sabon shirin, tare da fatan mu zamu wani cikin koshin lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allah ya taimake mu.